Zainabu, inda mahaifin Zainabu ya zama silar lalacewar rayuwarta gaba ɗaya kenan. Ku kasance tare da mu don jin ya aka yi wannan turka-turka ta kasance. Wata rana Asabar, da misalin ƙarfe 4 na yamma, hon ɗin mota mai gadin gidan Alhaji Mai Dala ya fara ji. Da sauri ya tashi ya nufi gate, ya je ya leƙa, ya tarar da mota Alhaji Mai Dala a tsaye a bakin gate. Da sauri ya je ya buɗe, Alhaji Mai Dala ya shigo da motarsa. Bayan shigowa Alhaji Mai Dala ne, mai gadi ya sauri ya je ya mayar da gate ya kulle. Ya taho gurin mota Alhaji Mai Dala da gudu da saurinsa ya zo ya buɗe ƙofa. "Barka da zuwa Alhaji, sannu da zuwa ranka daɗe," mai gadi yake faɗa cikin risinawa da tausasa murya. Alhaji Mai Dala ya ce, "Yauwa, Shalele ta dawo?" Alhaji Mai Dala ya aika tambayar zuwa ga mai gadi. Mai gadi ya ce, "Eh, da sauri ta dawo ɗazu ɗazun nan ba daɗewa." Muryar mai gadi tana rawa, kasancewa ya san Alhaji Mai Dala abu kaɗan yake iya ɓata mai rai, yanzu nan sai ya fusata. Alhaji Mai Dala bai gama sauraron mai gadi ba ma, jin cewa Shalele tasa ta dawo, kawai ya juya ya shiga gida. Buɗe ƙofar falonsa ke da wuya, "Salamu alaikum," ya faɗa cikin izza. Jin sallama mahaifinta da ta yi shine ya ankarar da Zainabu, ta juyo da ganinta zuwa ƙofa. "La Daddy, sannu da zuwa." Alhaji Mai Dala cikin murmushi da farin ciki da fara'a ya tari 'yar tasa. "A'a Shalele na, ki ce har kin dawo kin zo kin sa talabijin a gaba." Ta ce, "Eh Daddy, wallahi ka san ina son shirin, shi yasa na zauna. Dama ba na son lokaci ya ƙure, shi yasa na dawo da wuri." "A to madalla madalla, sannu sannu ki dawo," haka Alhaji Mai Dala ya faɗa tare da cewa, "To ki koma ki ci gaba da kallon." Sai ta ce, "A'a Daddy, ai tun da ka dawo ɗakin ka za mu wuce, dama jiran dawo ka nake yi, ina da magana da nake so mu yi da kai." Ce, "A'a Allah Shalele, to shikenan zo mu tafi." Ya kama hannun 'yar tasa ya wuce da ita zuwa turakarsa. Shigar su ke da wuya ya ce, "A'a na ji shiru, ina maman taki take ne?" Sai ta ce, "Daddy, ni ma ban sani ba, dawowa ne ni ma na gabata nan, amma na tambayi mai gadi ya ce kawai ta ce mishi ta fita ne yanzu za ta dawo, ba nisa ta yi ba, ya ce wai ƙaramin mota ta ɗauka ba babban ba." Hajiya Bilkisu kenan. Kai, Hajiya Bilkisu akwai rigima. Haka Alhaji Mai Dala ya faɗa yana dariya. Ya san matar tasa yanzu nan idan za ta yi doguwar tafiya sai ta ce ta ga lallai ƙaton mota za ta hau. Matar tasa tana da son burga. Sallamar da suka ji ce ta katse musu hirar da suke yi, suka juyo suka kalli ƙofa da sauri. Hajiya Bilkisu ce riƙe da jaka a hannunta. Da sauri Zainabu ta nufi babar tata da sauri. "Sannu da zuwa mama." Ta karɓi jakar da take hannunta ta ce, "Sannu da zuwa 'yata, kin dawo kenan?" Ta ce, "Eh na dawo, ba mai gadi ce min kin fita, kuma ina zaune ina kallo kawai sai ga Daddy shi ma ya dawo. To dama da yake ina son za mu yi magana da shi, hakan ne yasa na biyo shi nan. To ke ma ashe ga kin dawo, kin ga shi kenan sai ki zauna sai mu yi magana tare gaba ɗaya." Ta ce, "To shi kenan Shalele, me kike so ki faɗa mana?" Nusaiba ce ta kalli maman tata sai ta yi murmushi, sai ta sunkuyar da kai alamun tana jin kunya. Sai ta ce, "A'a, menene haka? Me yasa muke jin kunya haka? Ki faɗa min na ji." Zainabu ta yi dariya tare da sa hannu a fuska ta rufe. Ta ce, "A'a, wai wannan yarinyar me kike ji da shi ne yau? Wani sabon rashin mutuncin kika bullo mana da shi kuma zaki tattara miki dinga mana dariya?" Sai maman ya ce, "Kin ga, ƙyale mun Shaleliya. Duk yanda aka yi wani abu take son faɗa kuma tana jin kunya. Shalele, zo nan ki faɗa mini me yake faruwa ne?" Cikin yanayin shagwaɓa Zainabu ta lankwaɓe a jikin mahaifin nata. "To Daddy." Zainabu ta ƙara kwantawa a jikin mahaifinta sosai, ta ƙara narkewa a jikinsa. Ya ce, "Shalele na, faɗa min me yake faruwa?" Ta ce, Dama Daddy, akwai wani wanda muka yi da shi zai zo." Alhaji Mai Dala ne saurin katse ta. "A'a, menene haka? Sai wani kinkina yake kina wannan wurwura. Ki faɗa min mana me yake faruwa?" Sai ya kalli mahaifiyar ya ce, "A'a, da alama fa ina jin fa wannan yarinyar so take da shi ta kawo wani sarki." Ai ko Hajiya Bilkisu ta tsire dariya. Ita kuwa ɓangaren Zainabu miƙewa ta daga cikin mahaifin nata ta zura da gudu da ɗakinta. Sannan mahaifin nata ya tashi shi ma da gudu cikin tsufa ya bi ta. "Zainabu na, Zainabu na, haba Shalele, kar ki gajiyar da ni mana, dan Allah so ki ƙara samun naji. Ba zan ƙara yin magana ba, ƙaraso dan Allah dawo." Ya bi ta a guje. Zainabu ce ta buɗe ƙofar ɗakinta tare da kullo ƙofar da sauri. Baban nata ya tsaya bakin ƙofa. "Shalele na, dan Allah ki buɗe."
Haba Shalele, ki buɗe mana ki ji, dan Allah ki buɗe, wani magana zan gaya miki. Ina lallaɓa ta ta buɗe. Ta ce, "A'a Daddy, ni ba zan buɗe ba." Haka dai Alhaji Mai Dala ya ci gaba da lallaɓa Zainabu. "Haba baby, dan Allah ki buɗe min, kin ji?" Ta ce, "To Daddy, ni dai gaskiya baran buɗe ba, amma sai dai na faɗa ma daga nan." Ta ce, "A'a, to in dai daga nan ɗin ma za ki faɗa min, ai na samu daraja. Faɗa min, Shalele na." Ta ce, "To dama." Ya ce, "Ni fa matsala ta da ke kenan, wannan ƙinƙina ce ba na so. Na fi son ki gaya min magana kai tsaye." Ta ce, "To Daddy." Ana cikin haka sai ga mahaifiyar ta ƙaraso. Ya ce, "Hajiya, kin ga wannan yarinyar muna ta tabar zare ta ko? Dan Allah ki mata magana ta buɗe ƙofar nan." Hajiya ta ce, "Bilkisu, Bilkisu, ki buɗe ƙofar nan." "Ni ba gaskiya ma baran buɗe ba. Ku tsaya kawai ku ji na gaya muku." "To faɗi ina ji, faɗi ina ji," in ji mama. Zainabu ta ce, "Daddy, Daddy, dama Malam Ali ne ya ce zai zo ya nemi aure na a wurinka." Ya ce, "What?" Buɗe bakin baba. "Me kike nufi? Me nake ji? Malam Ali? Wani Malam Ali ma wai tukuna kenan?" Da sauri ya juyo ya kalli mahaifiyar. Ya ce, "Hajiya, me wanda yarinyar take faɗa ne? Wace magana take yi wannan? Wai wani Malam Ali ma tukuna?" Sai Hajiya ta ce, "Ban sani ba, ko dai Malam Ali maƙocinmu take magana." Sai yarinyar ta ce, "Eh Daddy, Malam Ali maƙocinmu wanda yake mana karatun Islamiyya." "Kai, Malam Ali ya kalle ki? Kin yi sa'a da shi ne ma?" Alhaji Mai Dala ya faɗa a fusace. Hajiya Bilki ta kalle ta ce, "Yi haƙuri Alhaji, kwantar da hankali." Ce, "Wani irin na kwantar da hankali na? To wallahi ba da ni ba, ba da ni ba, ba za a yi wannan da ni ba." Alhaji Mai Dala ya faɗa a fusace, juya ya nufi waje. To jama'a, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri episode 1. Sai ku biyo mu a episode 2. Idan kuna da buƙatar ci gaba da jin wannan labari namu, to ku danna mana next a comment section. Mun gode. Kar ku manta ku danna mana subscribe, kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar.